Assalamu alaikum, barkanmu da sake kasancewa da ku ta cikin shirin Taskar Masoya, inda nake ci gaba da karanto muku littafi mai suna Ƙaddarar Mace. Tunda Hajjo ta ga kayan da aka kawo da sunan ƙanwarta, ta shiga mata rashin kirki da baƙaƙen magana haɗi da kiranta karuwa. Allah sarki mama, sai tai ta kuka. Ana saura sati 2 ne bikinsu aka musu faɗan da kuma sanar mata da mijin da za ta aura. Ta ji haushin haka shine kaiwa Aliyu kanta. Washe gari tashi ta yi da tsamin jiki, da ƙyar ta yi wanka, ta saka kaya, ta kwanta tana nazarin hanyar da za ta shiga tsakanin Aliyu da Fadima. Tunawa ta yi da ƙawarta Amintako, da sauri ta miƙe ta nufi gidansu, inda suka shige ɗakin Amintako. A nan ta faɗa mata komai. Tashi Amintako ta yi ta miƙar da ita suka fita, ba su tsaya ba sai wani ƙauye. A nan suka gama shirkansu har suka dawo gida. Babu wacce ta sake magana har lokacin biki yayi, kowace aka kai ta ɗakin mijinta. Ranar farin ciki ita mama, a ranar baƙin ciki ne saboda yayarta ta gani da Aliyu suna masha a ɗakinta. Fita ta yi ta zube tana kuka. Bayan sun gama suka fito, ya maida Hajji gidan mijinta, sannan ya dawo ya shige abin shi. Haka ta yi kukanta har ta gaji, sannan ta kwanta a gurin zuciyarta da baƙin ciki wanda ta san yanzu ta fara ganin har ƙarshen rayuwarta. A gidan Hajjo kuwa, ko da ta koma ta shige ɗaki kamar ƙawar amarya, don dama Amintako aka kawo, ita kuma ta biyo bayan 'yan kawo mama. Amintako na ganinta ta cire lulluɓin suka kashe, sannan ta bata abin da Aliyu ya bata, suka yi sallama ta tafi. Wajen 11 saura sai ga Alhaji Kasimu ya shigo. Kallonta yayi zuciyar shi cike da jin kwaɗayinta. Ya cire babbar rigar ya ajiye a gefe, sannan ya tashe ta don ta fara bacci. Tana farkawa ta zube masa ido, can ta tsalla masa ihu da buge-buge. Kafin a ce wani abu gidan ya cika da mutane, dama 'yan biki na nan. Take aka shiga cewa aljanu ne da ita. Abin tausayi, haka mutumin nan ya rasa daren shi da jigila da Hajjo. Har washe gari ana fama da ita, sai yamma suka faɗa ɗan babanta ya zo da almajirin shi, aka mata ruƙiyya, suka ce yau sai sun fita da ita yawo, dama can da auren su a kanta ta yi wani auren. Haka dai aka samu suka fita har dare ba su tashi ba, sai can aka neme ta aka rasa, aka shiga neman ta, babu ita babu labarinta. Tunda ta fita bata tsaya ba sai gidan Aliyu. Daga shi har ita idanunsu ya rufe da aikata zina, ba sa iya jure rashin junansu. Tana zuwa ta same shi a ƙofar gidan mama. Na ɗakinta ta ji shigowarta, don rashin adalci ba su shige ɗaki ba, suka baje a falo suna jiyar da junansu, yayin da suka cika wa mama kunne da ihu da hargagi. Ɗaura fulo ta yi a kanta har bacci ya yi nasarar sace ta. Suna gamawa suka fita, ya raka ta sabida jawa kai ciwo can bakin tsohuwar makabarta da ke yafi kusa da gidansu. A nan ta zube kayan, ta ga tawowar su Alhaji Kasimu daga nemanta. Suna zuwa suka haska ta, suna ganin ita ce suka tashe ta. Tana ganin su ta fashe da kuka, haka suka dawo da ita gida. An samu wata 3 Hajjo tana da ramarta da Alhaji Kasimu. Ya gaji kuwa ya sake ta tunda ba biyan buƙata. Yana sakinta kamar ta ihu don murna, duniya sabuwa. Sosai suka ci gaba da harkar su ita da Aliyu, yayin da ya manta da wata a gidan da ya ajiye ma. Lokaci ya ja har mutane sun fara farga da abin da ke faruwa. Aka shiga tsegumi har ya zo kunnen babansu, sai ya saka ido sosai yana lura da ita. Ai kuwa kwatsam ya kama ta, ta dawo daga gurin Aliyu ba duka ba zagi. Ya mata takunkumin tana son fita ba hali. A nan yana zuba mata ido har innarsu ta tabbatar ta gama istibra'i. Bai kasa a gwiwa ba, kawai ya banka mata aure da wani cikin almajiransa. Kuka ta yi kamar za ta mutu. Haka aka kai ta gidan shi da ke almajiranci, yana tsaye akan kafar shi, yana da mata ɗaya da yara 5. A wadace yake sosai, don har kuran babansu ya zo ya same shi da neman shawara a kanta, kuma ya ba shi shawarar ya aurar da ita. Bai ɓoye masa komai na abin da suke da Aliyu ba wanda ya ji a bakin mutane. Cikin jin kunya Salisu ya nemi aurenta, aka kai masa ita. A daren ya tare ya zauna ya yi rubutun shi, ya haɗa da wasu saiwar itace ya zuba mata a cikin fura da nono, sannan ya kai mata ɗakinta. Ku gane, bai yi haka don cutar da ita ba, yayi ne don ya cire mata sha'awar wani ɗa namiji. Ajiye mata yayi, ta kalla a wulaƙance ta yi tsaki. Cikin murmushi ya kira sunanta ya ce, "Hajjo, ɗauka ki sha." Ɗagowa ta da niyyar rashin kunya, suna haɗa ido ta sunkuyar ta ɗauki furar ta sha, sannan ya miƙa mata ledar nama ta buɗe ta ci. Ya ce, "Ki je ki yi alwala ki same ni a ɗakina yana kallon gabas."
Ba musu ta miƙe ta yi yadda ya ce, sannan ta same shi a ɗakin shi. Nan suka gabatar da sallar nafila, sannan ya umarce ta da ta cire kayanta a kwanta a shimfiɗar shi. Jikinta na rawa ta hau ta kwanta. Daga nan ya jima yana ibadarsa kafin ya rage kayan jikin shi ya bi ta har inda take. Cike da nutsuwa yake binta, amma ganin yadda take nuna masa shi mutumin ƙauye ne bai iya ba sai ita. Dariya yayi kafin ya nuna mata zallar mazanta. A daren ta raina kanta, don Malam Salisu sai da ya ja su har goshin asuba shi bai gaji ba, amma ita kan sai da ta kusan suma a wannan daren. Yana samun yadda yake so ya sa ta ta miƙe da ƙyar tana ƙoƙarin haɗa ƙafarta. Kallonta yayi yana tuna yadda ta yi ta ihu da neman agaji. Tsuke fuska yayi cikin dakewa ya ce, "A ɗan wannan abin kike ware ƙafa? Ke da ma baki kawo abin da mijinki zai ji daɗin ki da shi ba kike ware ƙafa. Zaki haɗa ƙafar ne ko sai na zo na yi miki wanda ko namiji kika gani a hanya ke da shi har abada? Abu biyu zai sa na ɗaga miki ƙafa: darajar mahaifinki da kuma yadda kike samarwa mutum nutsuwa a shimfiɗa. Su ne suka ƙwace ki a hannuna, ba don su ba da kin ga wulaƙanci na ƙarshe. Fitar min a ɗaki." Simi-simi ta fita, tana shiga ɗakinta ta fashe da kuka. Da ƙyar ta janyo flas ɗinta ta sirka ruwa ta je ta gasa jikinta sosai, shine ta ji dama-dama. Haka ta wuni a ɗaki. Uwar gidanta ba ta da matsala, har ɗakin ta biyo ta tana ganin halin da take ciki, ta sa almajirai suka ɗebo mata saiwar gabaruwa ta dafa mata ta kai ban ɗaki. Kafin ta fito an ɗora mata farfesun zabuwa. Yana shigowa ya samu ta fito ta ajiye bokitin. Kallon ta yayi ya ga yadda ruwa ke bin kafarta. Kau da kanshi yayi suka ci gaba da hira da uwar gida har ta gama ta kai mata ɗaki. Shi ma ɗakin ya shiga, nan ya samu ta tasa abinci a gaba tana ta kuka. Zama yayi yana kallon ta, a ran shi ya ce, ga mace har mace, amma ta zama kyan ɗan maciji. Rarrashinta ya shiga yi har ta ci abincin ta ƙoshi, sannan ta kwanta. Aliyu dai Hajji ce ta buɗe masa ido. Tun da ya ji ta yi aure ya shiga bin matan layi, abin nashi bunƙasa ya yi, don kamar yadda yake ɗauko Hajjo haka yake ɗauko 'yan mata har gida. Lokaci ya tafi ainun. Wata rana ya dawo an yi rigima kan wata budurwa har aka masa duka, da ƙyar aka kawo shi gida. Mama ita ta yi jinyar shi tsawon sati 2 kafin ya koma barikin shi ne ya far mata. Wata rana tana wanka ya shiga ya kwara mata ruwa ya janyo ta ɗaki, jefa ta yi kan gado, babu saƙo balle sanarwa ya far mata. Sai da ya ji dan kanshi ya nutsu sannan ya sa kai ya bar mata gidan. Da ƙyar ta iya kulawa da kanta saboda wahalar da ta sha. Tun daga ranar bai sake komawa gare ta ba har sai da ta yi ta bin 'yan matan shi baya gane musu, kawai hankalin shi yayi kanta. Tunda ya fahimci haka bai zuwa mata a nutse sai a birkice, saboda baya son ta baya ƙaunarta. Har Allah ya bata ciki, nan kuma ya ce bai san zance ba. Ƙarshe dai zub da cikin yayi. Ya ci gaba da zuwa mata yana ɗirka mata maganin hana ɗaukar ciki. Mama bata samu ciki ba har 'yan uwan shi suka fara mata magana, ba su san laifin ɗan uwansu ba ne. Shekarar ta biyu Allah ya kawo mata ciki, ba laulayi ba komai sai tsabar ƙibar da ta yi. A hankali cikin ke girma har ya isa na haihuwa, shi kansa bai sani ba. Ya ɗebo ruwan jarabarsa ya zo ya sauke mata, sannan ya ƙara gaba abin shi, nan ya barta da naƙuda. Bata haihu ba sai gurin asuba ta sami inda ta haifo 'yarta mace ƙatuwa. Zubawa yarinyar ido ta yi sannan ta rasa yadda za ta yi. Ƙarshe ana fitowa a sallar asuba ta kira wani yaro ta bashi 50 ya kira mata daidai. Can sai ga su nan. Nuna mata bebin ta yi, nan aka gyara bebin har da ita kanta. Daidai bata bar gidan ba sai dare. Yana zuwa gidan ya same su da jinjira. Nan ya sha mamaki. Bayan tafiyarta ne ya saka ta a gaba da cin mutunci har yana shaƙe ta akan ta nema wa ‘yarta uba. Dariya ta yi sosai kafin hawaye ya shararo daga idanuwanta ta ce, "Kun san me yasa ban damu da na je gida ba? Kun san me yasa na tsane shi? San maza ba su da alƙawari. Ku biyo ni ku ji yadda abin yake." Ci gaba ta yi da basu labarinta. Haka kullum Daidai take zuwa har aka yi suna, yarinya ta ci suna Firdausi. Ko sau ɗaya bai taɓa kallon inda yarinyar take ba. Tun ba ta da wayo har ta yi wayo, ko muryar shi ta ji haka za ta fashe da kuka. Ya hana su zuwa ko ina, ya ƙi wadata su da sutura, ba abinci, ga kuɗin amma na bin matan banza. Bai damu ba ko da yarinyar tana bacci ko ba ta bacci ya yi abin da ya yi niyya. Sannan bai taɓa karɓar uzurinta ba na ba ta da lafiya ko wani abu. Mama ta sha wuyar namiji sosai. Yarinyar na da shekara 1 wani ciki ya bayyana. A wannan karan ta ci ɗan banzan duka wanda ya yi sanadin kwanciyarta jinya, kuma a wannan halin yake zuwa mata da damuwarsa. Bata san inda za ta je ba, damuwa ta yi mata yawa. Duk yadda ya so cikin ya fita Allah bai nufa ba, sai dai ƙarin wahala. Kwatsam labarin rasuwar Babanta ya zo mata wanda ya yi dogon jinya ba ta da labari don har Nijar suka tafi da shi. A can ya rasu, sai ta'aziyyar aka zo mata lokacin ya gama mata duka kenan 'yan gidansu suka zo mata gaisuwa suka same ta a cikin jini. Allah sarki, yarinyar nan na gefenta ta kwanta akan kafaɗarta ta yi kuka har ta gaji, ƙwalla ke zuba a idanunta, ta sa yatsarta a baki tana tsotsa. Ba shiri suka kwashe ta zuwa asibiti, a nan likita ya duƙufa kan ceto rayuwarta. An samu jinin ya tsaya don cikin na nan, sai dai bayanin da likita ya musu na cewa yunwa da rashin wadatacciyar abinci gina jiki da kuma abubuwa hawan jini ya kama ta. Ko da maganar ta je kunnen ambasada ya ji komai, turawa ya aka je gidan aka duba, a nan aka samu sto ɗin a rufe da ƙaton kwaɗo. Gidan ba abinci, kai komai babu sai ƙanzo da garin kwaki wanda take ƙoƙarin samo musu a maƙota idan ta fita roƙon abinci. Kifa hannunta ta yi a kan fuskarta ta fashe da wani irin kuka mai taɓa zuciya ta ce, Huda da Ajidda, ku 'yan gata ne, sam ƙaddarar ku bata dace da fita a gida ba, don maslahar gida ce. Idan kuka yi nutso cikin labari na za ku ga dalilin da yasa na bar gida. Lokacin Allah ya yi fa. Kwanan mama 5 aka sallamo ta gidan iyayen Aliyu suka kai ta inda ta ci gaba da jinyar har sauƙi ya samu. Firdausu kan tsoron mutanen gidan take maƙalewa a jikin mamarta. Ɗago hannunta ta yi wanda suka yi irin ja ta ce, kusan wace ce yarinyar nan? Murmushi ta yi sannan ta ce, shi kenan, bari na ɗaura muku labarin yadda za ku fahimta. Cikin mama ya ci gaba da girma inda take ɓoye ɓacin ranta da damuwarta sosai, take ɓoye laifin shi, gashi duk lokacin da ta keɓe kanta aman jini take. Abin ya yi mata yawa haka har cikin ya isa haihuwa. Ko da ta fara naƙuda asibitin da ake zuwa aka kai ta, ta yi dogon naƙuda kafin ta haifi 'yarta mace. Bayan an fito da ita daga ɗakin haihuwar ta sa aka kawo ni ta rungume ni tana kuka, ina tsotsar yatsar hannuna ɗaya ta shafa kaina tare da haɗa mu da sabuwar bebinta ta rungume mu tana zub da ƙwalla. Ina kwance a ƙirjinta ina wasa da jelar gashin kanta wanda aka mata kitso ya sauka har kan kafaɗarta. Muna kwance a jikinta har Allah ya amshi rayuwarta. Shigowar da ambasada da matansa suka yi shi ya fargar da su abin da ya faru. Sun kaɗu sosai da mutuwar mama, haka suka cire mu a jikinta. Kafin rasuwarta ta yi rubutu a jikin wani 'yar ƙaramar fefa ta ajiye a gurin. Abin da ta rubuta kuwa shine, Aliyu, kai da Hajjo Allah ya yi mana hisabi a tsakaninmu, idan na cuce ka Allah ya ba ku haƙƙinku, idan kuma ku kuka cuce ni Allah ya bi min haƙƙina. Shine iya abin da ta rubuta. A jikinsu ya yi masifar sanyi. Bata taɓa faɗa wa kowa halin da take ciki ba, amma sun ga misali don tun da aka kawo ta gida bai tako ba har yanzu da ta rasu. Ɗauko gawar aka yi aka mata sutura aka kai ta makwancinta. Bayan sun dawo aka aika masa babu shi babu labarin shi. Zaman makoki aka yi na tsawon sati ɗaya sannan aka watse, ya rage daga ni sai ƙanwata sai mutanen gida. Haka zan zauna na yi ta kukan zuci, hawaye ke zuba babu wani ihu ko alamun kuka. Kakanmu sun riƙe mu a gurinsu inda aka shiga bawa Nusaiba madara har ta kai wata 6. Ana cikin haka Nusaiba ta fara kashin haƙori, ciwon kwana 3 yarinyar ta rasu. Kwananta 2 da rasuwa sai ga wasu Fulani sun zo gidan da ɗanyen jariri. Bayan sun gaisa da mutanen gidan suka dire musu ‘yar wanda ya kawo jaririyar ya ce, mu ba mazauna ba ne, muna yawon mu, shine Allah ya haɗa mu da yaron gidan nan ya auri ‘yarmu, kusan shekara guda kenan tun da ya mata ciki ba mu sake ganin shi ba. Shine muka nemi kwatancen gidansu muka kawo muku, ba ma buƙatar komai, ga 'yarku. Jin abin da Bafulatanin ya ce kuma yadda suka juya za su tafi, kakanmu ya ce, Malam ya saki 'yar taku ne? Girgiza kai yayi alamun a'a bai sake ta ba. To kun ga kenan ba damar a tafi masa da mata, don haka ita uwar ta zauna da mu ko don albarkacin ɗiyarta don Allah. Shiru suka yi kafin suka amince. Bayan sun tambaye ta kanta a sunkuye bata amsa ba. Ganin shirinta yasa suka tafi tare da mata fatan alkhairi. Nuna mata ɗaki aka yi a cikin gidan, bayan an zuba komai a ciki ta shiga, nan aka fara mata hidimar jego har dai da ce ta ɗauke ni ta kai ni ɗakinta ta ce, ‘yata ya sunanki? Kanta a sunkuye ta ce DJ. To Hadiza, ga ‘yarki nan, ita ma kwanan nan uwarta da ƙanwarta suka rasu, ko za ki miye mata gurbin uwa da ta rasa, jaririyarki ta maye gurbin waccan Nusaiba? Tana wasa da hannunta ta gyaɗa kanta. Tun daga nan na samu umma na.
San da take min da kulawar da take bani har yafi na jaririyar mai suna Nusaiba, kusan kamar mu ɗaya da yarinyar. Har suka yi 40 babu shi babu alamar shi. Shekarar mama ɗaya da rasuwa ya zo, ashe wai baya ƙasan ne. Ko da ya ji rasuwar bai wani damu ba, sai dai ya ji batun DJ ya ce ba zai zauna da ita ba. Ƙarshe haka ya sake ta. Baba Yahaya ya aure ta, jin haushin haka ya ce a bashi yaransa don ya bugo aure daga Ukraine. Babu wanda ya hana shi ɗaukar mu, amma Umma ta shiga wani hali don yana ɗaukar mu ya bar garin gabaki ɗaya. Ga Nusaiba shekarar ta 1, ni kuma ina neman shekara 3 zuwa 4. Bai dire mu ko ina ba sai Ibadan, a nan ya ajiye mu har da matar shi Anti Zulfa. Tunda muka zo ya ɗauke mu ya kai mu wani makaranta a unguwar, ya biya mana na shekara 6, sannan ya ɗaukar mana direba ya kuma ɗaukar mana nani, shi kenan ya manta da al'amarinmu. Ni daga nursery zuwa primary, ita kuma Nusaiba mai shekara 1 daycare aka saka ta. Idan na ce muku bai san fuskar mu ba kar ku yi mamaki, dan daga kasuwancinsa da aikin ofishi bai da wani lokaci sai na mata ko kuma tafiye-tafiye. Duk inda zai je yana da mace wacce za ta raka shi har ya dawo. Ajiyar zuciya ta sauke kafin ta kalli agogo ta ce, na ga lokacin da saura, bari na ci gaba. Haka muka taso, ko me muke so sai dai nani ta rubuta masa ta ajiye har na gama firamare. A lokacin saƙon rasuwar alhajinsu ya same mu, don haka muka haɗo kayanmu muka dawo Kano baki ɗaya da zama. Tunda muka dawo aka kai mu can gidan rasuwar muka ƙi komawa gida. Kowa ya yi mamakin ganin mu, amma ba ma jin Hausa sai Turanci da Yarbanci, ga shigar mu ba ta da maraba da Kiristoci. Kar ku manta labarin mutuwar ta zo baya nan, umarni ya ba matar shi da ta zo da mu kawai shi zai zo. Ranar aka yi addu'ar bakwai ne, ina sanye da bomb short da wani pink vest, na saka Nusaiba a gaba ina bata abinci. Anti Mamu ta shiga ta karɓi abincin ta shiga bamu, don dama sai Nusaiba ta ƙoshi nake cin nawa. Kallanta na yi cikin murmushi na ce, "Thank you ma." Jan kumatuna ta yi ta ce, "I'm not ma, I'm mommy." Gyaɗa mata kai muka yi sannan muka ci gaba da cin abinci. Can nake kallanta. Ina ummata? Shiru tai tana kallon Nusaiba kafin ta ce, umman ku ta rasu. Kuka muka fashe da shi ni da Nusaiba, ita ma tausayin mu sai da ya sa ta zub da kwalla. Rarrashin mu tai sosai sannan muka yi shiru. A hankali suka lura da mu, ko ibadar mu ba ta da kyan gani saboda sallah ban kauran mu kawai muke, gashi muna jin kiran sallah za mu ɗauki buta duk mu jiƙa jikinmu, wai nan muna alwala, sallar kuwa sai mun yi raka'a sama da 10, shi ma muna yi muna tambayar junanmu. Bayan kwana 2 aka jefa mu a islamiyya, ita kuma Nusaiba aka nema mata makarantar boko, don ni boarding school za a kai ni. Har zuwa lokacin bana yarda da kowa saboda tsoron mutane nake. Lokacin da aka kai ni makaranta Bauchi muka haɗu, ban iya sakin jiki da kowa ba har muka dawo hutu. Sai na sauka a gidanmu. Karan farko da na yi haka ashe zan je na ga mugun abu. Kwana na 2 da zuwa gidan ne na ga kullum sai 'yan mata da mata manya sun shigo ko ƙananu irina, ban san me suke ba, ga mai gidan baya nan. Ranar da yamma ina zaune sai na fita dan shan iska, sai na ji ana wani irin nishi da gurnani. Wallahi ban kawo komai ba ne, sai na shige falon Anti Zulfa. Na gani da wata yarinya ta bankare tana saka bakinta a pant ɗinta. Yarinya ban san lokacin da na fasa ihu na yi waje a guje, su ma curewa suka yi suka rungume juna. A fusace Anti Zulfa ta biyo ni, tana shigowa ɗakin ta finciko ni ta dilla min mari, sannan ta ce, dan ubanki shi bai ɗauke min sha'awa ta ba, ke har kin isa ki datse min jin daɗi na? To yarinyar ta tafi kuma da ke zan yi jakawa wuya. Wani shege ne ya turo ki gidan nan hutu? Ya ga min kayan jikina ta fara tana matsa min yan ƙananan ƙirgar dangin jikina. Ihu nake ina ture hannunta, idan ta ji haushi mari na take, sannan ta ci gaba da abin da take. Ina ji ina gani ta tura min yatsarta a gabana, wanda ya yi sanadin da sai da na ƙwalla ihu ina riƙe ta. Sauke kanta ta yi a gurin ta sa bakinta tana min abin da take wa yarinyar, banda kuka da ƙwalla ba abin da nake. Tana gamawa ta fita ta bar ni a haka, da ƙyar na miƙe. Ruwan zafi na shiga sabida zafin da gurin ke min. Tun da na ji dama-dama na haɗa shirgi na na arce gidan kakanmu. Har aka gama hutu na koma, ban sake bin hanyar gidanmu ba. Haka duk lokacin da na zo hutu tai ta bibiya ta har muka shiga SS1. Lokacin da na fara zama mace sosai, ganin irin surar jikina ya sa matan nan ta sake zaucewa, don dole ta sa aka min magana na zo gidanta hutu. Ai kusan rayuwar boarding shi na zo nake abuna a gida.
Da zarar ta nuna min maitarta na ce zan faɗa wa mutane abin da take aikatawa, don dole take ƙyale ni. Haka na gama hutuna na koma, har lokacin da muka shiga SS2 ba zan taɓa mantawa ba. Kuka ta fashe da shi tana mai kare fuskarta tana kuka sosai. Dafe goshinta ta yi sannan ta ce, "Na zo hutu ina zaune daga ni sai dogon wando, ya kama ni daga sama, ban ji sallamar shi ba sai ganin shi nai a kaina. Da ke rigar da na saka mai dogon hannu ne, saman rigar net ne da stone, zuwa ciki kuma a tsage yake, kana iya hango cibiyana. Sai gashina da na baza ina duba books ɗin biology. Da ke ya riga ya saba bin matan layi, sam duk macen da ya gani idanun shi na kanta. Yana gani na ya ɗauke wuta, ciza labban shi yayi cikin matsanancin sha'awa, bai san lokacin da ya zo kaina ba. Inuwar mutum na gani, a firgice na ɗago tare da saka book ɗin na kare ƙirjina. Da na ga ya ƙura min ido, miƙewa na yi na bar gurin a guje, duk tsoron shi ya kama ni. Ɗakin shi ya shiga ya rage kayan shi yana tambayar kanshi ina ya san wannan fuskar. Haka ya shiga ban ɗaki ya yi wanka, amma ga baki ɗaya na tsaya masa a rai. Jira yake dare ya yi ya shige ɗaki na, tun da dama ya saba bin masu aikin gidan mata. Wasu su yarda, wasu kuma ya kore su. Tunda na shigo na manta da wani can har na ƙagu na koma gidan kakanmu. Ko da dare yayi sadidan nake bacci na, a cikin bacci nake jin ana taɓa min ƙirji tare da kuna cewa ƙaddarar ku ta yi muni. Hudalla, ni fa kin ga makomar fa, karki ce ƙaddarar ki ta yi tsauri dan nitawa ta fi kowace muni. Wallahi na zata Anti Zulfa ce, me zan gani uban da ya haife ni ne yake lasar jikina. Ban san lokacin da na rarumi kwalbar Mirinda da nake saka kyandir na maka masa a tsakiyar kanshi ba. Miƙewa don zuciyata ta bushe na ce masa, "Sannu ɗan akuya, ka bi uwa ka bi yarka, don rashin tsoron Allah zaka bi yar da ka haifa da ɗigon maniyyanka, ka ce zaka kwanta da ita, wallahi ka fita kafin duniya su ji mu. Na zata ita waccan jakar da ka bar mu da ita ce take zaluntar mu saboda yarda kai da ita, ashe kai ma zaka iya balla yardar da duniya ta yi maka ka keta alfarmar yar cikinka. Tir da halinka, wallahi ka zama ƙuda, baka haramun baka halal." Jikin shi yayi matuƙar sanyi, amma idan ya tuna tsarin halittar jikina sai ya ji ya susuce. Yana fitowa suka yi taho mu gama da matar shi, ita ma ta zo farauta. Ai kuwa take ya shiga cin ubanta ya wurga ta ɗaki. Ranar da ƙyar ta yi bacci, gari na wayewa ya bar garin. Ni ma na haɗa nawa shirgin na bar gidan. Bayan wasu lokaci har gida ya zo ya bani haƙuri, ya ji na tafi. Sai gashi ya biyo ni har school, na zata haƙurin ya zo bani, don haka ya shirya kawai yana zuwa gani na cikin uniform ya dawo masa da matsalar shi, amma sai ya ɓoye ya yi ƙoƙarin bani haƙuri sosai. Na haƙura don na ga da na sani a idanun shi. Tsakanin ɗa da mahaifi sai Allah. Sai gashi na kwanta a kafaɗar shi ina kuka tare da masa alƙawarin na haƙura. Haka da na yi shaiɗan sake rura masa wutar sha'awa ta yake. Haka ya tafi muna cike da kewar juna, don har yafiyar abin da ya yi mana muna yara wanda ya yi wa mahaifiyata. Na haƙuri, haka muka ci gaba da karatu har lokacin gama makarantar mu yayi na koma. Ashe mai hali ba zai fasa halinsa ba, sai da ya sake zuwa min. Idan yayi ta roƙona, ni kuwa ina yunƙurin illata shi. To mai sauraro, bari mu dakata a nan da karanto muku wannan littafi mai suna Ƙaddarar Mu Ce.